To masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin Gamzaki da yake tattauna batutuwan yau da kullum da 'yan jarida da masu shirya akan al'amuran yau da kullum. Sunana Abdulrahman Kabirjani da zan kasance da ku a cikin shirin, ku dakace mu. To shirin na Gamzaki yana zo muku da gidajen rediyon Alfijir da kuma Legend FM Daura. Kuma daga cikin batutuwan da za mu tattauna a yau, cacar baki ta ɓarke tsakanin fadar shugaban ƙasa da ƙungiyar limaman Katolika biyo bayan ziyarar da ƙungiyar ta kaiwa fadar shugaban ƙasa. A yayin ziyarar dai, ƙungiyar ta bayyana cewa rashin tsaro da taɓarɓarewar ilimi na manyan makarantu da rashin samun ingantaccen roman demokuraɗiyya da rashin gudanar da sahihin zaɓuka da kuma talauci na daga cikin matsalolin da suka addabi ƙasar nan. Sai dai a martanin sa, shi shugaban ƙasa Bola Tinubu ya bayyana ƙoƙarin da gwamnatinsa take yi na inganta tsaro da tattalin arziki da sauran ayyukan raya ƙasa. Ga duka alamu ƙungiyar bata gamsu da jawabin na shugaban ƙasar ba, abin da ya sa Cardinal Onaiyekan ya kalubalance shi a wata hira da ya yi a kafar yada labarai ta Arise. Sai dai fadar shugaban ƙasar ta mayar masa da martani yin hakan duba da taron ya gudana ne a asirce. Wani sharhi manazarta za su yi game da wannan cece kuce? Za mu ji daga bakin su. Rahotanni sun nuna cewa Najeriya ta sayar da ɗanyen man fetur na zunzurutun kuɗi har sama da tiriliyan 24 daga watan Janairu zuwa na Yunin wannan shekarar da muke ciki. Wani rahoto da jaridar Punch ta buga ya bayyana cewa waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ƙasar nan ta samu sakamakon tashin farashin mai ne a kasuwannin duniya saboda yaƙin da ake yi tsakanin ƙasashen Amurka da Isra'il da kuma Iran a ɗayan ɓangaren. Sai dai rahotanni sun bayyana cewa yadda ƙasar ta kasa samar da wadataccen ɗanyen man fetur ga matatunta na cikin gida domin samun sauƙinsa da kuma dogaro da man fetur a matsayin hanya mafi ƙarfi domin samun kuɗaɗen shiga, duk da damammaki da take samu na inganta tattalin arzikinta. Me masu sharhi za su faɗa a game da abin da ya dace ƙasar nan ta riƙa yi da irin waɗannan kuɗaɗe da take samu idan irin wannan damar ta samu? Waɗanne hanyoyi ne suka dace ta bi domin faɗaɗa samun kuɗin shiga da rage dogaro da man fetur? Za mu ji daga bakin masana. Tsofaffin ma'aikatan jihar Katsina masu karɓar fansho sun koka game da gazawar gwamnati na ƙara musu mafi ƙarancin fansho na naira 32,000 da gwamnatin tarayya ta aiwatar kuma ta buƙaci jihohi su masu aiwatar. Wani bincike da gidan rediyon Alfijir ya gudanar ya tabbatar da rashin amfana da sabon tsarin fanshon, abin da ya sanya ma'aikatan ƙasa suka kasa biyan buƙatar rayuwarsu. A matsayinsu na rukunin al'umma da suka ba da gudunmawa da sadaukar da kai a mafi tsawon rayuwarsu domin gina jihar, ma'aikatan sun buƙaci gwamnati ta duba lamarin kuma a ɗauki mataki nan take domin haɓaka a rayuwar da suke ciki. Wani kira da jan hankali manazarta za su yi ga gwamnati domin ta duba wannan buƙata ta tsofaffin ma'aikata? Za mu ji abin da za su faɗa. Malaman da za mu tattauna da su akwai Dr. Bashir Ibrahim Kurfi, wanda babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da kasancewa ta da.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullah.
Sai Dr. Sama'ila Balarabe, wanda shi ma babban malami ne a kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. Muna maka barka da kasancewa ta da.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Akwai Dr. Kabir Umar Musa Ɗaki, wanda malami ne a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua. Muna maka barka da kasancewa ta da.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alaikum salam. Dr. Bashir Kurfi, bari in fara jin tsokacin ka dangane da batun wannan cacar baki da ta barke tsakanin fadar shugaban kasa da limaman Katolika biyo bayan wata ziyara da suka kai. Sun yi batu na korafin cewa al'amura sun taɓarɓare a ƙarshen mulkin Bola Ahmed Tinubu. Sai dai shi shugaban ƙasar ya bayyana irin ƙoƙarin da yake yi na ganin cewa ya saisaita al'amura a duba da yadda suke faruwa yanzu. Ya kake kallon wannan cacar baki da ta barke tsakaninsu?
To, assalamu alaikum warahmatullah. Abdulrahman, wannan ya zama 'yan Najeriya shine ya zama wato topic of discussion na 'yan Najeriya da dama, ba kaman a irin yadda Wato aka gano da mu da duka masu sauraro muka hango ce waɗannan mutane da suka je, manyan malaman Kiristoci da suka je wajen shugaban ƙasa, da yadda ya tarbe su, da har ma aka naɗo mu wasu wani ɓangare wato na irin abin da suka tattauna a ciki. Yanzu gashi nan ana ta saki, duk da cewa ziyarar tasa ta dawo ta biyo baya da cece kuce. Wato in ka ɗauki irin abin da wannan ziyara suka kai da ta yi, a yadda muka kalle ta, abu ne mai kyau. Na farko, wato ta zo da ziyarar ta zo ne lokacin da wato ya kamata a ce dama in aka tunkari zaɓe irin wannan, Abdulrahman, a ce malaman addini, shugabannin al'umma da duk wasu waɗanda ke faɗa a ji ga al'umma, wato su iya kai ma shugabanni irin waɗannan ziyara, wato kuma suna nusis da su irin halin da ƙasa take ciki. Duk da cewa kafin mu shiga tsundum cikin abin, zaka iske, Abdulrahman, cewa wato an ta zo daga baya da ɓangaren gwamnati da wasu bangarori wanda suke da ake ta kallon suna goyon bayan gwamnati ya zo da suka, tunda ai ka gama su 'yan jam'iyyar APC wanda suka fito suna kare wato shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu sun ta alakanta abin da cewa ai ba su kalli irin ƙoƙarin da shugaban kasa yake yi ba, na ɗaya kenan. Sannan na biyu, har wasu ma suna ga cewa ai su waɗannan mutanen wancan zaɓen da aka yi na 2023, na 2023 kenan, cewa sun ba wani ɗan takara goyon baya wanda ake zargin Peter Obi suke nufi, yanzu ne suka fito da irin wannan matsayar tasu. Amma duk ka tattara wannan sukar da aka yi masu da ko sun je yanzu ne ko me yasa ba su je can baya ba sai yanzu ko ma menene dai, mu a fuskar abin da muka kalli waɗannan mutanen suka je sun yi abin da yake shine daidai. Inda misali za a ce malaman addinai daban-daban na ƙasar nan, kamar mu ɗauka su kansu a cikin Kiristancin ai kaga wani ɓangare ne na Katolika, to da za a ce wani yanki wanda da ba na Katolika ba su ma su yi irin waɗannan ƙungiya, su tashi manyan su je su gaya ma shugaban ƙasa abin da ƙasar nan take ciki. Sannan kuma ɓangaren misali a ce addinin Musulunci, a ce manyan malamai ko na ɓangaren ɗariƙa ko na ɓangaren Izala ko na duk wani ɓangare, a ce suna samun irin wannan dama su je su ga shugaban ƙasa su karanta mashi halin da suke ciki, ina jin gaskiya da Najeriya an samu wani canjin. Ko kuma a ce kamar yanzu mu ɗauka ƙungiyoyin addinin Musulunci ai suna da wato abu guda ɗaya wanda Jama'atu Nasril Islam, wadda ita ce wadda wato za ake magana da murya ɗaya a matsayin shugabannin addinin Musulunci a Najeriya, a ce ana irin haka, to lallai wato da za a ce abin yayi. Abraham, mu kalli abin da ya kai mutanen nan wurin shugaban ƙasa da irin abin da aka tattauna da abin da ya biyo baya yanzu ake cece kuce. Abin da suka je, a yanda muka hangi mahangar a yanzu, ba mu san ko wani abu baya ba, sun je suka gaya ma shugaban ƙasa halin da 'yan Najeriya gaba ɗaya kafatan suke ciki. Ba su ce Kiristocin Najeriya ba, ba su ce na Arewa ba, ba su ce wato ko kuma wasu wani ɓangare a Najeriya, cewa suka yi abin da duka 'yan Najeriya suke ciki. Suka ce akwai matsala ta yunwa da talauci da ke damun 'yan Najeriya. Shin sai mu tsaya mu kalla, shin mutanen nan abin da suka faɗi, Abdulrahman, sun faɗi gaskiya? Akwai yunwa da talauci da yake damun 'yan Najeriya? Akwai. Sannan suka ce wato Nigeria is bleeding, ma'ana Najeriya tana cikin wato wani yanayi na rashin tsaro da ake kashe mutane kullum. Shin sai mu ce wannan abin babu shi? Akwai. To me zai sanya ɓangaren shugaban ƙasa da ɓangaren jam'iyyar APC za su fito su riƙa sukansu akan wannan abu da suka je suka faɗa ma shugaban ƙasa? Abdulrahman, mutanen da suka je da suka yi ma shugaban ƙasa bayani boldly gaban shi suka gaya mashi, ya ba su ansa, amma ansar ai bata wadatar ba. Wai har a samu wasu daga cikin jami'an gwamnati a yanzu su fito cikin kare gwamnatin da suke yi, Abdulrahman, wai suna cewa wai waɗannan limaman Kiristoci ba su kalli ƙoƙarin shugaban ƙasa ke ba, wai cikin hujjar abin ban kunya da aka faɗa wai shine wai ba su kalli irin yanda wai wannan gwamnatin ke biyan salary ga ma'aikata ba, ba a taɓa samun matsala ba, kuma ana biyan fansho Biyan albashi akan lokaci da biyan fansho, yanzu har ya isa gwamnati ta tunƙaho da wannan har ta bugi gaba da shi da sunan aiki.
a kan lokaci. Ba nasara ba ce kenan?
A ramin wannan ba nasara ba ce mutum ya yi maka wahala ka biya shi haƙƙin shi ka ce wai ka samu nasara. Ai abin da ke da kwai, talauci ya addabi ƙasar nan. Nan gaba ka topic ɗin za mu tattauna, ka kawo magana irin yadda aka sai da man fetur, kuɗin da gwamnati ta ƙasar nan ta samu daga lokacin da ta cire wannan tallafin man fetur ɗin, amma a ce talaucin Najeriya da 'yan Najeriya ƙaruwa ya a wannan gwamnatin, wato sama da gwamnatocin baya da aka yi. Kuma sannan a je a faɗi ma gwamnati gaskiya, a ce wannan abin da ce, Abdulrahman, ba daidai ta yi ba, ta gyara. Sannan kuma wai mutane su zo suna kare gwamnati maimakon a taya ta, a taya su wato kamawa domin a gyara. Ni ina ganin, Abdulrahman, gaskiya mutanen nan abin da suka yi sun yi daidai, kuma wannan izina ne ga sauran shugabannin addinai cewa su fito su faɗi gaskiya.
Duk inda gaskiya take su fito su faɗe ta, su gaya ma shugabanni. Bai kamata a ce shugabannin addini, wato a ce su ne suke ɓoye faɗa ma shugabanni gaskiya ba. Mu abin da muke gani cewa, Abdulrahman, wato da za a daure a coci-coci da masallatai, mumbari mumbari, wurin da mutane ke taruwa mabiya addini, ina ganin nan malamai ya fi cancanta su yi amfani da wannan damar su faɗa wa mutane gaskiya abin da ake ciki, saboda da shugabanni da mabiyansu duka suna haɗuwa irin waɗannan wurare. Saboda haka sun yi abin da ya dace, kuma mu mun ga cewa wannan abin da suka yi daidai ne, sun faɗa ma gwamnati gaskiya. Kuma muna kira ga duk wanda ya samu damar da zai kai ga shugabanni, to ya faɗa masu gaskiya kamar irin yadda mutanen nan suka faɗa masu gaskiya, domin a fidda wato Najeriya daga halin da take ciki na yadda suka faɗi ɗin, wato na talauci da rashin tsaro da ke damun Najeriya.
Na'am, Dr. Sama'ila, ba kasafai akan ga limaman Katolika sun fito sun yi irin waɗannan maganganu ba, kuma fadar shugaban ƙasa ta yi korafin cewa zaman nan da suka yi na sirri ne, amma sai da suka fito suka bayyana abubuwan da suka bayyana mashi shugaban ƙasa. Me yake ganin ya sanya su waɗannan limamai har suka fito suka bayyana ma duniya matsayinsu?
To alhamdulillah, a Malam Abdulrahman, kamar yadda muka sani, a limaman nan sun je ne domin su gana shugaban ƙasa kuma su ba shi shawarwari abin da ƙasa take ciki. Da tafi shirya dogon sharhi akan wannan lamari, kuma abu ne mai kyau wanda ya kamata matsayin su da masu faɗa aji, wata ka jami'a aiki nan wurin, in sun ga abu yayi kyau su yi ba, in sun ga ya lalace kuma sai su ba da shawarwari. To abin da sun ya Malam Abdulrahman, ga dukkan tunaninmu da kuma nazarin da muka yi, su ba su gamsu da amsoshin da aka ba su ba wannan shugaban ƙasa ya ba su. A duk wanda ya ga wannan amsoshi, shugaban ƙasa ya yi dogon bayani irin sauran da ya samu harkar tsaro, irin sauran da ya samu harkar tattalin arziki da sauran makamantansu. Amma dai kusan abin da aka saba ji yau da kullum. Amma in kana neman ka ga abin da ke faruwa, ka zo wurin jama'a, su za su gama abin da ke faruwa. In akwai ci gaban nan, jama'a za su fito, ba sai an je an gaya mashi ba, za mu su gidan rediyo, wani gidan rediyo su an bi layi. An zo a gaya maka cewa lallai mun samu jin daɗin rayuwa, mun samu sauƙin rayuwa, mun samu ci gaba, tsaro ya ragu, su makamantansu. To ina ga shi ya sanya sai tunanin cewa shugaban ƙasa duk da yana da dama a matsayin shugaba kuma ya kare gwamnatin shi, kuma ya gwada irin sauran da ya samu kafin ma wani jami'in shi ya faɗa wannan yana yayi daidai. Amma sun yi zaton cewa zai zo ya ce to gaskiya wuri kaza ina ganin zan yi ƙara ƙoƙari kaza, kuma ko kuma ƙila wannan gwamnati ta gaza kuma tana ƙoƙari ta kawo tsare-tsaren za a samu ci gaba. Amma ga dukkan alamu abin da ya sa ba su gamsu ba shine dukkan abin da ya faɗa na sauri ya faɗa. Yanzu da Bashir ya kawo misali cewa yana tunƙaho da ya biya, yana biyan albashi da fansho. Eh, ya san can ba akwai matsala, amma wannan matsala ai dama ba alheri bace ba. Saboda kada ka zo ka kawo wannan abin da ma haƙƙi na al'umma ka ba su. Kuma abu na gaba shi da sun nemi su ji wani takamaiman bayani game da hukumar zaɓe. Ganin cewa hukumar zaɓe akwai question mark kuma akwai alamun tambaya kanta, cewa jama'a ba su gamsu da wannan hukumar zaɓe da yadda ke tafiyar da al'amuranta da makamantansu. Sun nemi cewa dan za a yi ƙoƙari ya tabbata cewa zaɓen hukumar zaɓen na amata abin da ya kamata domin zaɓen da ta yi zaɓe yadda ya dace wanda jama'a za su yarda da shi. To shi ba kusan bai ba da wata gamsasshiya amsa ba wanda su za su gamsu kuma ƴan ƙasa za su gamsu. A baya ga wannan kuma sun yi magana game da ita kanta demokradiyya wanda suka mai shagube mai kama da wanka, ganin cewa musamman gwamnatin shi ta neman ta mai da Najeriya kuma akan jam'iyya mai bin jam'iyya mai turba ɗaya. Ko ba komai mun san abin jam'iyyar APC ta yi, ta yi ƙoƙari ta mai da gwamnoni ko sama 30, kuma tana mai da kowa da kowa, kuma ta yi ƙoƙari ta kusan ta hana kamar zargin ko kuma muna gani ma ta hana yan su yan adawa sai abin da kamata su yi. To su ma ba su gamsu da wannan amsoshin da ya ba su ba. To ga shi Cardinal John Onaiyekan, kaka manta a shekarar 2014 ya lokacin Jonathan yana mulki, ya sun taɓa irin wannan ziyara shi ma sun ga mai to ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, saboda haka ya kamata ya gyara. Da ya faɗi zaɓe, amma sun hita daga wannan nauyi da Allah dora musu, soke shi. To kuma suka fito suka cewa to wannan nauyi suka je suka ga ma shugaban ƙasa, tunda ba samu gamsasshiya ansa ba, ya kamata su ga ma 'yan ƙasa dan kada gaba a zarge su a ce sun je ko an ba su na goro ko kuma wani abu ya wakana. Bari su ga ma 'yan ƙasa cewa to gaskiya abin da gana, amma su kuma ba su gamsu ba da amsar shugaban ƙasa ya ba su. Sai da ta cewa eh zai akwai yana dama ya faɗi da sauran da ya samu, amma ya fito ƙarara ya gaya ma wannan su wannan limamin Kirista da kuma 'yan ƙasa cewa to kuma yana ƙoƙarin Allah da wuri kaza zai yi kaza, zai yi kaza domin ya inganta tsaro, ya inganta tattalin arziki da makamantansu. Bai samu wannan ba. To ka kenan kuma shi a tsari na demokradiyya, Abdulrahman, ya ba dama cewa a samu 'yan ƙasa su gaya ma shugabanni, shine participation kuma da decision making, cewa 'yan ƙasa shiga a dama da su. Ai ba sai maka mukami ba, in ka ba da magana aka ko shawara aka ji, ka ba da gudunmuwa. To kuma ana san su mu shugabanni sukan sai suna saurare, in an musu magana an san cewa shugabancin wahala ke gare shi, kuma shugabancin nauyi ne wanda ka dora ma, yana da wahala a ce ka sauke shi 100%. Amma abin da ake buƙata a samu ta gagarumar nasara wanda kowa zai ce Alasan barka. To shine wannan shugabanci. Amma idan 'yan ƙasa suna ba shawari wuri ba ɗauka, tsakanin da Allah tsari na demokradiyya ba kai tanada ba. Dole a ce an buɗe ƙofofin shugabanni matakai daban-daban, Duk wanda ya kamata ya sa abin da yake yi yana shawara, ya bada shawara. Inda ke ganin cewa an yaba kuma a yi adalci, su ma a ce ai ba masu yi abin da ke daidai. Wannan shine abin da tsarin demokradiyya ta nada. Amma kuma abin da kai zaka cewa ba kasafai aka samu su kansu musamman manya ba, ire-iren wannan limaman kristocin. A yanzu ta Bashir magana, akwai muna namu na limaman addini wanda muna ganin cewa su ma ya kamata akalla su yi wani hubbasa. Ai nauyi ne suka sauke, in ma ba a ba su sun faɗa kuma sun fita sun faɗi gaske ko kuma sun ba da shawara. To ya kamata a ce wata ƙofa ce aka buɗe a yanzu cewa duk wanda ma ba wai malamin addini ba, duk wani mai faɗa aji ko aka faɗi yada labarai ko kuma a je mai wata hanya ga wani shugaba ko wani ne, ya kamata a ce ƙofa ana ba su dama suna zuwa suna gaya ma shugabanni abin da ke faruwa. Su kuma wanda yake ganin sun isa din, to dan Allah na adam ma ba shawara su kauce ma kwaɗai da son zuciya, saboda abin da ke hana a faɗi gaskiya shine wanda ya je ya kwaɗai aka bashi, an ce sai baki ya ci ko kunne ido ke jin kunya. Yawa, to kaga yawancin su abin za ga cewa ana kallon su cewa sun kasa saboda ana ganin suna matse ma gwamnati, suna samun wani tagomashi da gwamnati, bukatun al'umma ba su kaiwa sai bukatun su. Kuma shi girma a cikin al'umma ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Akwai manyan 'yan siyasa, akwai attajirai masu kuɗi, akwai wanda Allah mai ta basira masu ilimi na zamani, akwai ƙungiyoyi da wanda ake ganin su ne ya kamata su jagoranci kawo canji, kawo canji, cigaba, kawo canji na alheri. Saboda haka muna ba fara shugaban kasa shawara cewa duk irin haka ta taso ya riƙa haƙuri, yana dama ya faɗi nasarorin da ya samu, amma kuma ya saurari menene ƙorafin al'umma. Kila ma ya kasance su ne wani ma'auni, kuma kila zai sa su cikin wani tsarin shi na tafi da gwamnati domin ya samu nasara. Amma a ce komai an nasara ba a samu akasin nasara ba, to tsakanin Allah akwai damuwa. Shi ya sanya wannan malamai suka ji ba masa daidai ba, ya tafi shi Cardinal John Onaiyekan ya tafi hira da gidan abin nan ko wannan kuma Arise, kuma bai wannan hira ba ta ma fada shugaban kasa daɗi ba, dan shi ai magana da bayan shugaban kasa bai Onanuga ya bada ita wannan sanarwa, duk da cewa ya gwada cewa amma ba mun ga shugaban kasa yana magana ba a sace aka yi ta ba, mun gani. Amma inda ma dan burge ni da yake magana cewa yana gaya ma gwamnoni da su daina gina flyover, ya ce yana ba su kuɗi su gina al'umma, shi ake buƙatar abin da ya kamata. Na ga yana wannan magana. To ga idan abubuwan su ne ya kamata a ce ana yi, amma tsakanin da Allah shugabanni suna yi kansu. Kuma mun yaba ma wannan ƙungiya ta je ta kai wannan koke. Muna fata kuma ya kasance shugaban kasa daga baya za a sake tunani ya ɗauki wasu daga cikin shawarar da suka bada domin a samu ci gaba kamar da ake buƙata a ƙasar mu Najeriya.
Na'am, Dr. Kabir, ya kake kallon shigar malaman addini irin haka domin kawo gyara, domin an ga a kwanakin baya can lokacin da wata matsala ta ɓarke tsakanin Najeriya da jamhuriyar Nijar, an ga yadda malaman addini suka shiga, suka je suka yi tattaki har ga fadar shugaban ƙasa suka yi magana da shi. Ya kake kallon irin wannan shiga da malaman addini suke kan harkokin mulki domin kawo gyara?
Wato Malam Abdulrahman, malaman addini da kake ganin su, wato ba a Najeriya ba, ko a duka duniya, kowace al'umma, wato suna da muhimmiyar rawa da suke takawa, saboda za ka ga cewa su maluman addini ana respecting ɗinsu. Za ka ga cewa ko ma wane addini mutum yake yi, idan mutum yana addinin Kiristanci, za ka ga yana wato respecting ɗin, yana girmama malaman addinin sauran addinan. Idan mutum yana Musulunci, za ka ga ana dai girmama juna. Ka gane, duka za ka ga ana girmama juna saboda za ka ga yadda suke alaƙa da kansu. Sannan kuma idan aka taho magana ta gwamnati, ka gane, ta tafiyar da gwamnati, babu ta yadda za a yi wato ka cire wato addini daga wato hulɗa ta gwamnati. Ka gane, saboda idan ka ɗauka a musulunce ma, za ka ga cewa ai gwamnati wato ta musulunci, addinin musulunci ya tanadar da gwamnati irin ta musulunci, wanda za mu iya ba da misali da Medinan State. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira, ai za ka ga yana zuwa Madina, gwamnati ya samu ya kafa Madinan State, wadda muna ikirari da ita cewa duk duniya har yanzu ba a yi wata state ba kamar ta har gobe, saboda irin yadda ta shimfiɗa adalci. So abinda nake so in nuna a nan wurin shine wato shigar su idan ya zama na cewa ba kwaɗai suka je ba, ka gane, ya zama na cewa sun je ko su ba da shawara ko kuma su shiga a dama da su saboda su saisaita al'amura. So wannan wani abu ne wanda ya kamata a ce ya dace ma a yi shi, saboda su kaga yawanci suna tafiya ne da saƙon Ubangiji. Misali, ka gane, idan ka ɗauki kamar addinin musulunci, ai kaga shi musulunci babu abin da bai taɓa ba na rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, tun daga haihuwar shi da al'amuran duniya gaba ɗaya, ko ina ya taɓa. So idan suna shiga ciki, ina tabbatar maka za a ɗan samu sauƙi. Bugu da ƙari kuma, za ka ga yawanci mutanen da suke Gudanar da mulki yanzu, za ka ga yawancinsu ai suna ma jin tsoron wayannan mutanen, ai tsoron wayannan mutanen suke yi, ka gane? Shi yasa za ka ga yawanci irin su wayannan manya-manyan macutan, za ga idan mutum ya zo ya kantari kuɗin mutane, ya je maka wani muƙeƙen gida, za ka ga daga gefe ya yi masallaci, sai samo wani malami ya zama na ya liƙa shi a wurin, saboda wannan kaman malamai ba sa ganewa ne, kaman yana ba su, suna ba su kwaba ne, ka gane, na cewa kaman suna wani taimakon addini ne ta wani ɓangare, ka gane? So tsoron su suke ji. Shi yasa zaka ga yanzu akwai manya-manyan malamai wato a ƙasar nan wanda muryarsu wato yadda ka san takobi haka take. Da a ce za su fito, ya zama na cewa kamar yadda waɗannan cardinals ɗin suka fito, ko cikin wayannan, ko cikin Kiristocin, ai kaga wannan ƙungiya ce kawai ta Katolika. So ko cikin sauran ƙungiyoyin akwai irin waɗannan mutanen wanda sun yi ma gwamnati magana, za ka gwamnati ta daidaita sahu, ta gyara abubuwan da ke tafiya. So amma matsalar da ake samu mafi yawa, ban ce duka ba, mafi yawan wato malaman idan suka tafi, maimakon a tafi da buƙata wato ta al'umma, sai ka ga sun tafi da buƙatar kansu, ka gane? So wannan abun shine yake ƙara sa su kansu 'yan gwamnatin, ka gane, suke ƙara rena malaman, ya zama cewa ko da sun je sun kai shawara, zaka ji suna ganin cewa a'a, kawai sun tafi ne saboda wato wata buƙata tasu. Kuma wato Malam Abdurrahman, abin da nake so in yi magana kan wannan issue din zuwan wayannan mutanen da suka je suka gwada cewa ga halin da ƙasa take ciki. Clearly kowa ya san halin da ƙasa take ciki. Kuma ita gwamnati da kake ganin ta da ake, ba wai sai an waje an wani ba su shawara ba, ba abin da ba su sani ba, ka gane? Ai inda mutum zai gane cewa babu abin da ba su sani ba, yanzu idan wani zai fito ya yi wani aibinta gwamnati, ya wani wulakanci ga gwamnati, zaka ga ya kai duk inda ba a zato. So kaga wannan yana gaya ma talaka cewa duk abin da talaka yake ciki suna gani. Sannan kuma ai yawanci mutanen da suke yi musu hidima, yanzu idan ka shiga gidajen gwamnatocin nan duka na jihohi 36 ne ko muke da su ko? So idan ka shiga gidajen gwamnatocin, zaka ga akwai masu yankan fulawa, akwai masu tada injin, akwai masinjoji, akwai wane ne, akwai wane ne, waɗanda duk talakawa ne. Su waɗannan shugabannin da sun kalle su, suka kalli huskar su, ita huska da ka kalli mutum idan yana da damuwa kana ganewa. Ai suna ganin yadda suke kataniya da rayuwar duniya, ka gane? So kaga daga nan wurin suna samun wannan information. Wato wani abu ne kawai na rashin adalci, ka gane? Mutanen nan kuma ba su da tausayi, kuma sun rena ma talaka wayo ne completely, ka fahimce ni? Abin da yasa kuma su waɗannan da suke fitowa suna kakkare gwamnati, ai su ne irin 'yan tsirarin nan wanda idan kashi ya faɗo daga bisa tebur ɗin manya suke samu suna ida lashewa, ka gane? Shine ai suke hitowa suna kare gwamnati cewa ai ana zaune lahiya, wanda kowa ya san ba zaune ake lahiya ba. Kowa ya san wato mutum talakan Najeriya yanzu, ban tunanin akwai talakan da yake ganin plate different plate kala-kala har sau uku a rana. Ban tunanin akwai talakan da yake ganin wannan abun nan ɗin, ka gane? Sannan kuma abin da ke faruwa, zaka ga cewa su abubuwan su wa'annan talakawa da suke shiga cikin wannan damuwar, su ma hada laifin mu mu talaka, ka gane? Saboda wa'annan mutanen mun sani ƙarya suke yi, abin da suke yi cuta suke yi, saboda ai an san samun kowa. Na sha faɗa a nan wurin, an san samun kowa. An albashi kake, in dan siyasa ne, in ma'aikacin gwamnati ne, an san samun ka. Amma sai mutum ya taho ya riƙa baragaza da kuɗi, ya zo shine ya sayi wancan, ya sayi wancan, yana ya kai wancan Maka, ya yi wane ne, ka gane? Amma mutane sai a ta ganin kamar mutanen kirki ne. Wato abin da nake so talaka ya gane, Abdulrahman, kaga ai shugaban kasa kullum, ba ina kare shugaban kasa ba ne, ka gane? Shugaban kasa shine ai overall. Kuma duk idan an ce ai babba juji ne, duk abin da ya faɗo shi za a tafka mawa. Mun san cewa tsarin gwamnatin ne yadda ya taho tun da ya hau wannan ake cikin wannan shan baƙar wahalar nan saboda cire subsidy na man fetur, ka gane? So amma a mutane ne sanka sanka, daga shugaban kasa akwai ministoci, akwai yaran ministoci, akwai karnukan farauta wanda suka taho ƙasa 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 har aka shigo local government, ka fahimce ni? Zaka ga wasu idan aka taho ƙasa ƙasa, ai duk tare muke da su, ka gane? To su ma duk macutan ne, irin tunanin cuta da manyan na sama suke yi, ka gane, ba su tausayin mutane.
Amma ba duka ba ne suka taru suke yin abin da ba shi ba ne. Akwai waɗanda suke yin aikin ko suke ma shiga harkokin siyasa da nufin su kawo gyara.
To ai dama in every general rule, in ji Bature, akwai exception. Ai ba gaba ɗaya ba ne, amma zaka ga cewa waɗanda suke irin waɗannan abubuwan sun danne Waɗanda ba sa yi, shi yasa ma ba a ganin waɗanda suke yin sosai. Ka gane, Malam Abdulrahman, abinda nake so mu gane a nan, ka gane, zaka ga waɗannan mutanen ai su yanzu idan a ƙaramar hukuma aka samu wani macuci wanda misali an ce a je a yi kwalbati saboda kada mutane su riƙa yin tuntuɓe, an ce a je a raba taki ya lashe, an ce a je a gyara makarantu ya ƙi badawa, an tura kuɗi a sai magani ya sace. Ka gane? To ai haka ake tahowa har cikin jihar. Duk gasu nan muna gani. Ai da an ga mutum, ka gane, har federal government din, da an ga mutum talakawa sun san waɗannan mutanen barawo ne wannan. Da ka gan shi.
Amma ya za su gane bayan kila ba a kai kotu, kotu
ba sai an kai kotu ba. Ai irin hidimar da mutum yake, Abdulrahman, da na fara wata hidima yanzu a matsayina an san abin da nake iyawa. Sannan aka gani ban yin komai, waccan hidimar da ita nake yi. Abdulrahman, da an ɗaga haraba na sai. Abdulrahman, da an ɗaga wata tsohuwar gidan gona ta wani macuci ya mutu za a raba gado na sai. Abdulrahman, an zo an samu wani gidan mai na sai. Abdulrahman, ai sai ya kamata a haska man tocila a ga ina nake samu waɗannan kuɗaɗen. Amma Abdulrahman, sai ka ga mutum wanda bai taka kara ya karya ba a ma'aikatan gwamnati. Wallahi akwai mutanen da magana da nake maka ni na tabbatar da na hisa albashi, amma sai ka ga mutum wai da gida 30, da na gan shi na ga ɓarawo. Abdulrahman, yawancin su da kake gani, Malam Abdulrahman, na rance da Allah, manyan mutane da kake gani, wasu kawai ina gaishe su ne amma na san barayi ne. Wasu ma waɗanda na rera ma wayan ko gaishe su ban iya yi, saboda na riga na san wannan system ɗin da aka taho da shi. Ba wai Omologo kaɗai za a riƙa zagi ba, ba waɗannan gwamnonin kaɗai ba, kare su nake ba, saboda abin da suke yi baya da kyau kwata-kwata. Yawancin su sun sani, saboda ai akwai gwamnonin da suka karda, saboda akwai gwamnan da ya fito ya ce ma mutane cewa shi ai ba mu kaɗai ba ne barayi. Ka fahimce ni? An yi wannan magana. So mutane waɗanda suke jingine da su suka taho tun daga na jam'iyya din har cikin ma'aikatan gwamnati. Wato idan ba a sake tsarin nan ba, aka zo aka shimfiɗa adalci, wato duk abin idan za a je a maida jikin kunnuwan shugaban ƙasa kunne, duka kunnuwa ya zama da ana ta gaya mashi, a zo kuma a riƙa gaya ma gwamnoni su ma duk jikinsu a maida shi kunne ana gaya musu, wallahi tallahi system din ba zai gyaru ba. Adalci shine za a yi, shine zai kauda wayannan, ya kauda insecurity, ya kauda wannan bala'in talaucin da ake, ya kauda yunwa, ya kauda komai. Shi yasa kaga wasu ƙasashe waɗanda duk suka kauda wayannan abubuwan, Malam Abdulrahman, suka samu suka zauna lahiya. Amma ni yanzu Najeriya, wallahi doctor, wato abin tausayi yake bani. Ni dai ban ga an hau hanyar nan ba, kuma talaka saboda bai gane ba, kullum wai shi canji canji. Ban ce kada a canza ba, ya kamata waɗanda suke bisa din ana iya canza waɗanda ya kamata a canza, amma ko an yi canjin zaka ga kaman kusan duk iri ɗaya ne, kowa yana neman dama ne. Saboda ni na ga wani wanda yake magana cikin manyan 'yan siyasa yana magana cewa ai duk yawancin waɗannan mutanen da waɗancan da suke so su kwaci da mu da muke so mu maintaining kanmu, ai duk yawancin mu ai mun taɓa zama cikin inuwa ɗaya, kuma irin halin su irin halin mu. So talaka ya kamata ya zo ya gane yanzu ya zo za a yi zaɓen na 2027, ya zama na ana ha maza ana ha mata, ya tsara ƙuri'ar shi saboda ya samu sukunin zaman rayuwar duniya.
Na'am, Dr. Bashir, rahotanni ana sun nuna cewa Najeriya ta sayar da ɗanyen man fetur na zunzurutun kuɗi har naira tiriliyan 24 daga watan Janairu zuwa watan Yuni na wannan shekara. Sai dai kamar yadda rahotanni suka nuna, duk da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da aka sayar da wannan ɗanyen mai, har yanzu akwai ƙalubale, kuma 'yan Najeriya suna shan mai da tsada, kuma har yanzu matatu na cikin gida nan gwamnatin Najeriya har yanzu an kasa saka kuɗi a gyara su domin 'yan Najeriya su samu sauƙi. Ya ake kallon waɗannan kuɗaɗe da gwamnatin Najeriya take samu wajen wannan ɗanyen mai, kuma har yanzu ba ta yi tunanin hanyoyin da za ta faɗaɗa samun kuɗaɗen shiganta ba?
To Abdulrahman, maganar subsidy a Najeriya ce ya kamata fa mu fara ɗaukowa mu baje ta kafin mu ɗauko maganar wannan sai da ɗanyen man fetur da muka yi. In ba za mu manta ba, ina ganin Najeriya ta taɓa experience ɗin irin wannan lokacin, ina jin kamar lokacin a recently wanda aka yi SURE-P ɗin nan.
To.
Aka san an samu lokacin Goodluck ne wanda aka samu wato oil abin da kuɗi suka aka zo aka yi ma tsari ya za a yi da kuɗi. Ya za a yi da kuɗin da aka samu, aka fito da harkar SURE-P ɗin nan, aka ce a yi hanyoyi, a ba da magani asibiti kyauta, a siya ma asibitoci kayan aiki, a duka dai saboda an samu waɗannan irin kuɗaɗe. Wato Abraham, akwai wani common sense da nake son mutanen mu yi amfani da shi. Nan da za ka gane cewa wai ita wannan gwamnatin sai ka yi ta tunanin me take yi da kuɗin da take samu. Wato common sense ɗin shine, Abraham, shine mutuna 2023 lokacin shugaban ƙasa ya hau ya cire, ya ce ya cire subsidy. A lokacin subsidy nan fa abin da muke biya ina jin tiriliyan 4 ne da ɗigo 3, bai wuce da ɗigo 3, saboda kamar 4.3 trillion ne.
Tiriliyan 4 da biliyan 300 shine ake biya kuɗin subsidy na mai da ake biyan 'yan kasuwa, wanda shugaban ƙasa ya yi ta kumfan baki, ya yi ta magana akai cewa waɗannan kuɗaɗen gwamnati ba za ta iya biyan su ba. Aka cire subsidy, mai ya koma naira 800, ina jin daga lokacin yana 190 da wani abu lokacin. Muka zo ƙasa ta shiga cikin wannan matsala. Amma alƙawarurrukan da shugaban ƙasa ya mana a lokacin, Abdulrahman, na cewa idan aka cire wannan subsidy, kuɗin nan ƙari na subsidy na over 4 trillion, tiriliyan 4 da aka cire, za a zo a tattara su ne a yi ayyukan raya ƙasa. Wanda cikin ayyukan da shugaban ƙasa ya zano a ranar da aka rantsar da shi da alƙawurkan da ya bayan nan na za a yi domin a gina 'yan Najeriya, domin a sama ma 'yan Najeriya mafita idan aka cire subsidy, kusan cikin kashi 100 har yanzu ba a yi kashi 30 cikin 100 ba. Ba a yi wannan tsarin ba wanda ya alƙawaranta. Sannan sai muka dawo, kai da ka cire subsidy saboda ka samu kuɗaɗen zaka yi ayyukan raya ƙasa, amma kuma wannan gwamnatin ce ta ciyo bashin da ya kai tiriliyan kusan 100. Ka cire subsidy, tallafin man fetur, tiriliyan 4 da tiriliyan 4, ka ciyo bashin tiriliyan 100, kuma sannan ka zo ka yi budget ɗin tiriliyan 68, 68 trillion ka yi budget. Yanzu daga January zuwa June an sai da ɗanyen man fetur na tiriliyan 24 a cikin budget ɗin tiriliyan 68. Kaga wannan abin da yake nuna ma a iya man da Najeriya ta saida kaɗai, ba other sources ba, iya mai da aka saida kaɗai cikin wata 6 shine 1 over 3 na budget ɗin Najeriya na wannan shekari. To abin da ke da kwai, ina waɗannan kuɗaɗen ake shigar da su, ake ɓad da su? Budget ɗin nan kuma fa mun samu ministry ɗin nan a Najeriya da ministan ta ya fito ya ce cikin budget ɗin da aka yi na kusan miliyan 300 na wannan abin da biliyan 300 ne kai, ba miliyan 300 ba, biliyan 300, amma ya ce abin da ya shigo a wannan ministry ɗin shi bai kai miliyan 30 ba. Bai kai miliyan 30 ba. Duk kuma a Najeriya. Har daga baya aka samu wasu, Abdulrahman, su ma suka zo suka ce su ma budget ɗin da aka yi musu na ɗaruruwan biliyoyi a ministry ɗinsu, amma ba su samu kashi 10 cikin 100 na wannan ba har shekarar 2025 ta ƙare. Yanzu mun shigo 2026, ga wannan uba uban kuɗi an samu, ga 'yan Najeriya cikin wahala, ga refineries ɗinmu an kasa gyara su, barantana su yi aiki su tace man fetur ɗin a saida shi cikin sauƙi, ga matsaloli sun addabe mu ta ko'ina. Duk wata hanya da talaka zai samu sauƙi, wato gwamnati ba kaman daga federal government ɗin nan. Kullum ina magana cewa ina mamakin anya shugaban ƙasa ya san halin da 'yan Najeriya suke ciki kuwa? Yanzu muka gama magana fa, limaman nan sun je sun faɗa mashi, amma ina tabbatar maka in ka ɗauko zaka ga duk wani policy da federal government take fitowa, Abdulrahman, ban ce maka duka ba, amma wallahi da yawan su ana yin waɗannan policies ɗin ko ƙudurorin nan ne zaka iske waɗanda talaka ke shan wahala. Yanzu kwanan nan fa, Abdulrahman, aka gama maganar cire subsidy ɗin wutar lantarki. An ce by January 2027 za a cire ma wutar lantarki ita ma subsidy ɗin da ake mata. Ana yunkurowa 'yan Najeriya suka fara magana, sai mai magana da yawun shugaban kasa sai ya ce ba ana nufin za a ƙara ma wuta kuɗi ba, za a je cire mata subsidy. To wai to me kenan? In ka ce ka cire ma abu subsidy, me kai mashi? Wai ya ce a'a, wuta tana nan, kawai dai za a cire subsidy. Za a cire subsidy ta ina? Ka cire subsidy man fetur, 'yan Najeriya sun shiga cikin wahala, ga matsalar tsaro, ga matsalar wato ita kanta wutar lantarkin da ake magana. Sannan man fetur ɗin nan kullun kira ake yi ku gyara matatun man fetur na cikin ƙasa, man nan da yake wahalar da ɗan Najeriya, a haƙo man nan a Najeriya, a ba matatun nan su tace shi a saida wa 'yan Najeriya da sauƙi. Kun kiya. Refinery ma da aka samu a daman take, refinery man nan ta Dangote, ita ma har yanzu turka-turka ake da ita akan wato al'amarin cin hanci da rashawa da sabotaging da ya dabaibaye yanda ake saida mashi man da yanda ake tace man nan. Kuma yanzu a ce January zuwa June a ce an sai da ɗanyen man fetur na naira tiriliyan 24, amma a ce ɗan Najeriya bai gani a ƙasa ba. Wai me ake so a yi? Me ake so a yi? Kaga kenan zaɓe ke muke tunkara. Ya kamata mu san cewa ƙasar nan fa 'yan Najeriya suna buƙatar su ji daɗi, suna da arzikin da duk wani irin jin daɗi da ya kamata mu ji, ya kamata mu ji shi. Ya kamata mu samu sauƙin rayuwa. Amma kana gani yadda ake fama yanzu, ko kwanan nan rikici tsakanin ma'aikata, kana ji maganar sabon ƙarin albashi ma Da aka NLC tana nan suna magana akan abin da za su yi cewa ba a yi ba. Wanda aka yi din ma, ƙarin albashin ma na naira 70,000 ɗin, har yanzu akwai jihohin da ba sa implementing din wannan 70% ɗin. Har yanzu fama ake. Duka sati ɗaya ko biyu baya ya wuce maka yi magana albashin sojojin Najeriya. Irin yanda wato aka yi neglecting, aka watsar da duk wani abu da zai kawo wa ɗan Najeriya sauƙi na rayuwa akan yadda zai sarrafa dukkan wani abu na rayuwar shi ya ji daɗi. Kuma yanzu a ce irin ana magana irin waɗannan kuɗaɗen, Abdulrahman, a ce an sai da man fetur na wannan kuɗi, sannan kuma a ce za ga ɗan Najeriya bai gani a ƙasa ba. To wannan dole mu zo mai blame ɗin federal government. Na sha faɗin wannan abu cewa ni ina mamaki har yanzu federal government, sai ka ji mutane sun fito suna ta surutu, dakta. Wai ka ji mutane har gidan rediyo suke zuwa suna magana cewa wai shugaban kasa yayi kaza, yayi kaza a arewa, amma har yanzu ka kasa fito da wasu policies waɗanda shugaban kasa yayi waɗanda ɗan Najeriya talaka zai ji daɗi a arewa. Sannan kuma ga waɗannan maƙudan kuɗi, majority in ka ga wasu abubuwa na ci gaba a arewa, wallahi gwamnonin nan ne. Ta wani ɓangare ina yaba musu waɗannan gwamnonin, ta wani ɓangare za a ga wato ɗan yunkurin da suke yi shi ke covering abin da zai fito a yi condemning ɗin gwamnatin gaba ɗaya ma a ce ba ta komi ba. Saboda haka mu abin da muke gani, wannan kuɗaɗe da aka sai da mai daga January zuwa June ɗin nan, aka samu kusan 24 trillion da mai, ko da an cire tax an yi duk abin da za a yi, to ya kamata ɗan Najeriya ya gani a ƙasa. Waɗannan kuɗaɗe a tabbatar da cewa ta dukiyar nan ta 'yan Najeriya ce, 'yan Najeriya za a yi ma aiki kuma za su gani. Inda masu dabara ne, Abdulrahman, yanzu daga nan zuwa Disamba mai zuwa, yanda suke son su ci zaɓen nan kuma sun san sun ɓata wa 'yan Najeriya da yawa rai, da sai su amfani da irin wannan damai a kyautata wa ɗan Najeriya, a yi mashi wato duk wani abu da ya dace wanda zai sanya ya kalli gwamnatin nan a matsayin ta yi abin da ya dace, sannan kuma wato a ɗora daga inda aka tsaya. Amma mu ina ganin ya kamata a yi abin da ya dace ga 'yan Najeriya domin su amfani da irin wannan dukiya da aka samu.
Na'am, Dr. Sama'ila, me kake kallon ya sa gwamnatoci har yanzu sun ƙi tunanin hanyoyin da za su faɗaɗa samar ma Najeriya da kuɗin shiga, a rage dogaro da ɗanyen man fetur, duk da waɗannan maƙudan kuɗaɗe da ake samu?
To haka ne, Malam Abdulrahman, masana tattalin arziki sun sha magana cewa ko a matsayin ka kai kaɗai mai rayuwa, ya kamata a ce kana da hanya fiye da ɗaya da ke samun kuɗi ko kuma hanyar rayuwarka. Amma dogara da hanya ɗaya gaskiya akwai haɗari ciki. Kuma Najeriya, abin zai baka mamaki, Abdulrahman, ƙasa ce mai ɗimbin arziki wanda inda Allah samu shugabanci na gari, wallahi sai Najeriya sai ita za ta ba da bashi, abinci sai ta fidda, komai sai ta fidda, duk wani ma'adani da ake ta yanzu ma abu zai baka yanzu wannan lithium din da ake magana na duniya wanda ake bata a Najeriya ga yanan har ma za a wata masana'anta, Abdulrahman, wanda an ce kilo, an ce gram ko gram ne ake magana nashi, an ce ko wannan ake mai tsada ne, yana tsada. Je gwal ɗin da ake ɗiba, Abdulrahman. To saboda haka duk wani abu wannan solid minerals da ruwa arziki, muna ruwa da yawa, hasken ranar arziki ne, itace arziki ne, komai ga yanan, Abdulrahman. Amma saboda rashin kyakkyawan jagoranci na shugaban da muka samu, sai a kawar da hankali an koma harkar mai. Kuma an sa ita harkar man abin da ke faruwa a wata irin hada-hada ake ciki ta zalunci harkar man nan, ko duk wanda ke waje ba zai gane ba, sai wanda ake da shi wani ya gano. Abin da zai baka mamaki yanzu, baccin Allah ya sanya ire-iren jaridai suna kawo wannan rahoton. Kai wa ka taɓa tunani ya gaya ma cewa wai saboda ana wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Amerika da Iran an samu wani maƙudan kuɗaɗe? Ai ba za su faɗi ma ba. To wannan kuɗin na tabbata in aka bincika yanzu babu rabin su, an sace kuɗin, babu su, an ɗauki rabin kuɗin, Abdulrahman. Saboda mi an dogara shi man ya fi daɗi yadda ka san a ɗebo ruwa rijiya ce adama Allah ya ba da, ko ba a kiɗi ba a rawa ba, haka nan Allah ya dama ya ba da man. Me kuma amfani da wannan abin da zai baka mamaki, ita Iran da take hayaƙin yanzu to ta fi jin daɗi, saboda duk wanda ake mata ke sai da tana samu tana gyara banda ake mata har gobe. Kuma duk bukatunta bata fasa ba, tana da wuta, tana da ruwa, duk abin da ke buƙata da shi. Muku duk abin da ake buƙata ba mu da shi. Kuma irin wannan windfall da ake magana lokacin da aka Bai canza ba, farashin man bai canza ba.
Farashin man ƙasar bai canja.
Saudi Arabia ita ma abiya ce ta bai canza ba. In ka je Kuwait shi ba bai canza ba. In ka je Qatar duk bai canza ba. Fi su muka yi mutane kamar mu bai suka fi mu tsari da shugabanci na gari. Lokacin da aka samu wani wasu kuɗaɗe, lokacin da aka yi yaƙin gaba na farko, lokacin Babangida yana mulkin Najeriya, an samu wannan kuɗaɗen, aka zo aka tace hule aka shi kuɗin. Amma a ƙasashen suka gina sabon birane masu ba su arzikin man, sabon birane a gina, sabon birane aka gina saboda ƙasa ta ji daɗi, inda ma ba za a je ba a yi project gaba cewa mutane suka aje aka su zauna, Abdulrahman. To kaga kamar da ka tambaye ni, akwai abubuwa da yawa wanda Najeriya kamata ta yi diversifying tattalin arziki. Da ma haka yake, sai ka yi da diversifying harkar noman nan. Idan aka investing kan harkar noma, a ƙasashen da suka ci gaba kan harkar noma, ƙasashen na South America suna ta gama da harkar noma, irin samar da su ayaba, irin su lemu da sauransu, suna fidda su ƙasashen wasu suna samun kuɗi. Harkar ma'adanai, duk wani ma'adani da ake magana Na duniya ne ake ai bai kai gold ba yawanci. Yanzu ga an samu lithium, duk muna shi. Duk abin da sai, Abdurrahman, ana iya samun shi Najeriya a zuwa, amma an wulaƙanta da shi, an bar wasu waɗanda ba su da kishin ƙasa sun zo suna sata wannan ma'adani, saboda shi ana kashe mutane. Saboda haka masu ilimin tattalin arziki suna kashe Najeriya har yanzu ba ta hawa turba ta ci gaba ba. Saboda in za ta hawa turba ta ci gaba, dole sai ta yi tsarin tattalin arziki wanda ƙasar za ta amfani da tattalin arzikin. Amma bai yiwuwa a ce ƙasa tana tattalin arziki, ana samun riba daga arzikin da ake samu kamar shi man fetur, amma kuɗin ƙasa bai amfani da arzikin. Tiriliyan 24, wannan wani ɓangare ne, Abdulrahman. An yi budget na tiriliyan 68 a wannan shekarar, banda kuɗin da ake samu daga hukumar custom, banda kuɗin da ake samu daga VAT, banda kuɗin da ake samu daga iyakokin ƙasa. Kuɗi ga sunan kuɗin shigowa suke yi. Amma abin takaici, kullum muka zo nan sai muna cewa fatara da yunwa. Ya kamata a ce zama labari ake, ba wannan ba. Ya kamata a ce Najeriya ta mance da ana batun wata fatara da yunwa. Ya kamata Najeriya a ce ilimin mu ya kai inda ya kamata ya kai. Ya kamata a ce kiwon lafiyar mu ya kai inda ya kamata ya kai. Saboda mi? Saboda arzikin da Allah ya ba mu. Ita kanta ma al'umma ƙasar arziki ce, Abdulrahman, saboda ai kasuwa ce. In akwai al'umma, duk abin da za a saida. Me yasa ƙasashen duniya suka rugo Najeriya suna saida kayayyakin su? Ka je China yanzu, yanzu abin da ke faruwa, ina kallon China da ake kawo motocin China, motoci a China, Najeriya ake kawo su irin sabbin nan, an zo a Najeriya saboda muna da market ana saidawa. Dan mu za mu iya ba, mu za mu yi ba. Kuma ƙasa ce wadda har yanzu ta kasa amfani da irin ilimin da Allah ya bata da tattalin arzikin da ya bata a ce ta koma ƙasa mai masana'antu. Ta kasa da wutar lantarki. Yanzu wannan kuɗin tiriliyan 24 an yi amfani da su, ko da ce aka yi ɗauki wasu kuɗi a zo a inganta wutar lantarki da ko a ce a dafa subsidy da an ci gaba. To bai wannan ba. Ya za mu samu masana'antu ba mu da wutar lantarki? Ya za mu samu masana'antu ba mu da tsaro? Najeriya ba mu abu da ba mu producing komi. Abin takaici, a tamu tatuman da muka yi wanda muke tace man, an sa son zuciya, an bar su, an ki tace su, an ki amfani da su a tace man. Ƴan ƙasashen na shan wahala. Wanda ya zo zai taimaka ana yaƙar shi. Har ya hushe ce zai sai da mai da dala, ya dai haƙuri ya dawo naira, amma ya ƙara naira 140 duk lita. Yanzu dai ban sani ba, ai komai da muka nasa ana ga sai karan jiya ne 1325 yake. Ina ta abin takaici, a Libya inda aka yi yaƙi, na ga man su bai wuce ko naira 45 a Libya fa, man su lita bai naira 45 ba. Na ga kwanaki mun ga wani video da ya trending yana ke da gas na kirki, ko kun gan shi, wani elita ta kama ko nawa ce wannan ya cylinder nan. Komai ana jin sauƙi inda ƙasashe ba zaman lafiya, saboda gwamnati zaman lafiya a ce ana samun kuɗi an ba amfani da su. So da muna kira da gwamnati, za mu gaji ba ta mun yi tana ƙoƙarinta, amma da ƙoƙarin take gaskiya sai ta ninka, ta ninka, ta ninka. Shi za ɗan ƙasa ya amfana da arzikin ƙasa. Muna gudu kada lokacin da wannan arzikin ƙasar ma ya zo ya kuce mana. Ai suna sashe cewa shi kashi mai fetur da ma za a ba sayen shi ba ma mu fata. To in ba mu fetur da me za mu saya? Allah ya sauke, me za mu ci? Allah ya sauke.
To amin. Dr. Kabir, menene ne tsokacin ka dangane da wannan batu?
Wato ni abin da na zan ce, Malam Abdulrahman, ka gane ko, duka wannan hidimar da ake ta yi ana ta ba mu wahala mu talakawa, ka gane, wato na sha faɗa in ce laifinmu ne. Wato mun riga mun zama wasu irin wawaye, ka gane. Wato muna tafiya kamar mutum ne yana tafiya kanshi yana sama. Ka tabbatar da zai ta yin tuntuɓe, ta jin ciwo, bai san inda ya dosa ba, ya zama kamar wani hankaka. So haka muke talakawa. Wa'annan mutanen mun san wannan macucinmu ne, azzaluminmu ne, amma sai ya zama na wai cikin al'ummanmu wai babu wanda muke gani da daraja da kima sai irin wa'annan mutanen, ka gane, wanda kuma duk abin da za su zo su gaya mana, Abdulrahman, ƙarya suke. Saboda yanzu misali, idan ka ɗauko demokaradiyya, dawo demokaradiyya kawai daga shekarar ta 1999 ko 99 kenan, a dawo yanzu, mu talaka an gaya mana baki, an gaya mana fari, an gaya mana kore, amma wai mu har yanzu wani irin mutane ne mun kasa ganewa. Shi yasa ake ta tamola da mu.
Amma me shi talaka zai a kai? Ya je ya zaɓe ne kuma yana fita ya je gudanar da zaɓe?
No, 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 no. Ai yanzu akwai talakawa da yawa waɗanda kwata-kwata ma sun ma daina ma maganar zaɓe. Akwai mutanen da suke ganin cewa su tun daga ma abin da ke faruwa a yanayin zaɓen ƙasar nan su ba su yi. So a nan wurin kaga ni shi yasa ba wani kiran da zan yi da gwamnati wai wani ta gyara. In ta ga dama ta gyara, in ta bata ga dama ba kar ta gyara. Amma idan talaka ya gane wancan tunanin na kada a zo a yi zaɓe, ya aji shi gefe guda. Ya taho ya zo ya yi zaɓe kuma ya tsara ƙuri'ar shi. Idan ya tsara ƙuri'ar shi kuma ya tabbatar da ya zaɓi mutum wanda yake da sahihanci ko daga wace irin jam'iyya yake. Ka gane? Amma shi ne zai sa ya zama an samu shugabancin da zai zo har ya kalli mutane ya gane cewa idan ya cire subsidy Na man fetur, akwai fitina. Idan ya cire subsidy na wutar lantarki, akwai fitina. Idan ya ƙi yin hanya wadda za ta shiga ƙauyenmu ta je ta ɗauko amfanin gona ko kuma ta kai wani abu na ci gaba, idan ya ƙi yin hanya, ya gane cewa ya cuci wannan al'ummar, sannan kuma ya cuci kanshi da dangin shi, ka gane, da 'ya'yan shi da jikokin shi. Shi irin waɗannan mutanen ya kamata ya zama na cewa talaka ya zo ya zaɓa don su tafiyar mashi da al'amuransu. Amma za ka ga cewa kullum ijiya yau, kullum ana maganar man fetur, an sai da man fetur. Kai tsaya ka ji, Malam Abdurrahman, idan da ana adalci, ko da ba a samun wasu kuɗaɗe na man fetur ɗin kawai ake samu, wallahi Najeriya ta isa ta zauna da kafafuwanta.
Duk da yawan da ke gare ta.
Duk yawan da ke gare ta. Wato wannan man fetur ɗin da kake gani, idan za a mai da hankali ya zama na adalci ake, wallahi za a samu abin da ba a tsammani. Amma sai ka ga mutum guda ana cajin shi da trillions. Abin mamaki, kwanan nan akwai wani jami'i da aka caza da wasu trillions wanda za ka riƙa talaka ma. Mun yi hira da wasu mutane, suna cewa anya ma wannan abin da gaske ne?
Tiriliyan 210.
Tiriliyan 210, wai mutum guda wai ana cajin shi. Ka san duk wanda ake caji da miliyan tiriliyan 210, duk bala'i sai ya ci tiriliyan 10, ya sace tiriliyan 10.
Ya, amma wannan wa'adi ne daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kuma hukuma ce ga baki ɗaya ake tuhuma, ba mutum ɗaya ba.
Ai idan aka ce ma yadda da yanayin Najeriya take, oga kwata-kwata kasan shi ana tuhumar wajen more than 200 trillion, wallahi sai in ka bincika da kaddarorin shi da abin da ya kai ƙasashen waje da abubuwan da yake hidima, yana iya samun trillion 10. Yau Najeriya ba akwai trillionaires ba, ka gane? Wanda kuma duk yawanci, Malam Abdulrahman, ko ɗazu muna hira da wani mutane, na ce musu, kai saurara ku ji, idan ana magana da aikin gwamnati da siyasa, duk wanda kaga ya gina gida, mu ɗauka gida na naira miliyan 100, na ce musu ɓarawo ne, ka gane?
Saboda iya albashi ne zai sa.
A iya albashi mana, saboda ai idan muna da misalai, ai idan aikin gwamnati ne ake yi a ba, an san wanda idan ka kai highest permanent secretary ko ka zama head of service, an san abin da za a baka. Ta ina kana hidimomi, kana kai yaranka ƙasar waje, kana can, kana wancan hidima, kana wancan hidima, ta ina za ka iya gina gidan miliyan 100 a aikin gwamnati? Idan kuma siyasa ce, mun ga mutanen da suka riƙe mukamai na siyasa waɗanda ba su da gida na naira miliyan 100, ba su iya gina shi, ka gane? Saboda idan dai har misali gwamna zan yi, ya zama ina da gidan miliyan 100, da Allah ya ji kanshi Balarabe Musa, da yanzu yana da gidaje na miliyan ɗarura a Kaduna. Kuma da ka je ka samu gidaje na Sardauna na miliyan ɗarura, da in ka je Kano za ka ga gidaje na miliyan ɗarura na Aminu Kano ko na ɗan masanin Kano. Haka idan ka tai Sokoto za ka ga estate estate na miliyan ɗarura na Shagari. Amma babu, ka gane? Yanzu idan ka taho nan baya baya, ka ɗauki Malam Umar Musa Yar'adua, ka gane, wani gida ya zo ya yi wanda ya kai naira miliyan 100 na shi da kanshi? Kada shi ma Allah ya ji kanshi Malam Muhammadu Buhari, ka gane? Idan ka kalla shugaban kasa ya so biyu, ka gane? Amma sai ka ga mutane saboda sun rena ma kansu wayo, because kansu suka rena ma wayo, talakawa kuma sun sani, ka gane? Wani abu ne dai talaka bai da bakin magana. Kuma abin da yasa talaka bai da bakin magana, saboda baya da ilimi isasshe. Shi yasa akwai professor wannan na mass communication a Bayero University, Abdalla Uba Adam, kwanan nan na ji wata hirar shi yake magana cewa kai shi dai sai ya faɗi gaskiya, saboda abin da ya fahimta, mutanen nan, manyan mutanen nan ko kuma gwamnatocin nan ba su son wato ɗan talaka ya ilimi, ka gane? Idan ɗan talaka ilimi, shine zai gane cewa waɗannan mutanen ba abokan tahiya ba ne, a yi masu garan bawul, a canza su. So a nan wurin shi yasa kullum nukan ba da shawara, talaka ya daure, da daɗi ba daɗi, a daure a je a yi karatu, ka gane? Saboda ni ba na ɗaukar excuse ɗin cewa wai idan mutum ko bai da kuɗi ko bai da kaza ba zai yi karatu ba. Saboda ni lokacin da na yi polytechnic, Malam Abdulrahman, na san irin ukubar da ake ciki lokacin Abacha. Amma da daɗi ba daɗi haka muke zuwa makaranta, mu je ƙasa, mu dawo, mu je kuma mu yi karatu da daddare, ka gane? Har Allah ya kawo mu yanzu muka gane bakin zaren, ka fahimce ni? Shi yasa kake ganin yanzu wato ire-iren mu, Malam Abdulrahman, wallahi idan ina hira da manyan mutane, akwai mutanen da nake hira da su, kawai na san ba su da wayo. Za ka kawai mutum da babbar riga ta sha aski aska tara, amma da ya yi ma magana Kana kallon shi kawai ka san bai da wayo, saboda me? Ba gaskiya ba ce ya dosa. Shi yasa kuma shi ilimin da ya yi ilimi ne na ya zo ya turanci, ka gane? Amma can ilimin bai penetrating cikin wato jijiyoyin shi ba. So shi yasa irin waɗannan mutane yawanci duk su ke riƙe da madafan iko a Najeriya. Shi yasa kake ganin ba a wani ci gaba. So ina kira ga 'ya'yan talakawa mu daure mu taimaki kanmu da kanmu. Malaman firamare talakawa ne, waɗanda suke koya ma talakawa ne na Najeriya. Malaman sakandare talakawa ne, waɗanda suke koya ma a public schools dai 'ya'yan talakawa ne. Idan ka tafi har higher institutions sun polytechnics, universities, zaka ga dai mafi yawancin mu 'ya'yan talakawa ne, kuma waɗanda suke karatun a ciki 'ya'yan talakawa ne. So mu tsaya mu gina waɗannan yaran da kyau, su kuma iyaye su daure su riƙa tura mana yaran nan saboda su gane halin da ake ciki, kada a zauna yadda ake bautar da mu, su ma a bautar da su, kuma a bautar da jikokinsu. Allah shi kyauta.
To amin. Masu kallo da sauraro, shirin Gamzaki ke sauraro da yake zo muku da gidajen rediyo Alfijir da Legend FM Daura. Za mu je hutun lokaci mu dawo, idan mun dawo za mu ci gaba, ku dakace mu. To barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci, masu kallo da sauraron mu. Shirin Gamzaki yake zo muku da gidajen rediyon Alfijir da kuma Legend FM Daura. Yanzu kuma shirin zai ci gaba. A Dr. Bashir, a gurguje, tsofaffin ma'aikatan jihar Katsina masu karɓar fansho sun koka a game da gazawar gwamnatin jihar Katsina na ƙara musu mafi ƙarancin fansho na 32,000 da gwamnatin tarayya ta aiwatar kuma ta buƙaci jihohi su gudanar. Ya kake kallon wannan ƙorafi na tsofaffin ma'aikatan?
To ka san Abdulrahman, ko a addinin Musulunci wannan yana ɗaya daga cikin mafi girman zalunci. Wato mutumin da ya maka aiki ka riƙe mashi haƙƙinsa baka biya shi ba. A nan ba muna magana albashi ba ne, muna magana fansho ne. Fansho a tsarin yadda fansho yake, wato wani wato kamar in ce haƙƙi ne na ma'aikaci wanda ya haƙura da duk wani jin daɗi da ya kamata ya yi a lokacin da yake aiki ake biyan shi salari, da zumma cewa idan ya gama za a bashi wannan kuɗi, wanda shine majority da ma'aikatan da, ban ce na yanzu ba, wato suke amfani da su, Abdulrahman, wajen su gina gidaje, har wani ya samu ya je aikin haji, kuma sannan ka samu ka ɗan yi ɗan abin za ka yi dai ka ci gaba da abin na rayuwa. Amma wato wallahi abin ban kunya ne a ce har yanzu mu ɗauki kamar a jihar Katsina ɗin da aka yi wannan binciken, za ka iske akwai masu ansa fansho 32,000. Fansho mutum ya aiki ya ajiye a bashi 32,000. Sannan akwai masu ansa 44,000. Ni na san masu ansa 44,000, waɗanda suke ansa 44,000 na tabbatar suna ji na yanzu. Sannan akwai, to dakta ma na gaya ma, akwai masu ansa 15,000. Abin da nake so in ce a nan wurin shine, Abdulrahman, wato in ka kalli wannan yanzu, kai imagine kai yanzu, kai wanda ke biyan fanshan, ko kuma kamar gwamnatin jihar Katsina mu ɗauka ita da take biyan waɗannan fanshan, ai yanzu ba a jin komai a ɗauki naira 15,000 ko naira 40,000 ka ba mutumin da ya shekara 35 na aiki ya aji, yanzu yana da 'ya'ya da jikoki da yawa, rayuwar da suke na samun su ci abinci, su sai magani a asibiti, saboda duk wanda kake ba wannan kuɗin yanzu to yana buƙatar magani a asibiti, saboda shekarun shi sun kai 60 da wani abu zuwa 70 da wani abu, zai ta ƙoƙarin yana maintaining lafiyarsa. A ce amma wannan haƙƙin ba wai a ƙara musu ba ake magana, Abdulrahman, amma ba su wannan tsarin da gwamnatin tarayya ta ce a basun ya gagara, ya ci tura. Dan Allah dan Annabi, shugabanninmu, mu ɗauka binciken na jihar Katsina ne, da me za su tunkari Ubangiji gobe kiyama da cewa wanda ya aikin gwamnati ya aji a ce fanshin shi saboda Allah ya gagara a bashi haƙƙin da ya kamata a bashi? Ni ina ganin ga cewa ya kamata tunda an yi binciken nan a yi reviewing, a kalli wannan matsalar. Na san gwamnati na ƙoƙari wajen kula da 'yan fansho, ba kamar gwamnatin jihar Katsina. Wannan gwamnatin ta zo ta yi ƙoƙari, duk wani outstanding issue na fansho na san suna ta ƙoƙari suna biya gaskiya. Ina yaba musu da wannan. So a daure wannan, dan Allah a duba ma'aikata, Abdulrahman, wannan tsari na fanshan nan a yi ƙoƙari a gyara ma 'yan fanshan nan, su ma su samu su dan samu dan roman demokaradiyyar nan kafin su wuce, saboda yanzu mai an san waɗannan kuɗaɗen magana ce ta kafin ya wuce, da waya ga sun kare shekara 10, to mutum ya kai kusan shekara 65 zuwa 70, goma nan da waya a yi. To in son samu ne, kamata a ce fansho ma ya fi albashi muhimmanci ga waɗanda ake ba, saboda su 'yan shekaru ne suke karasawa da shi su samu su gama. Saboda haka muna roƙon gwamnati dan Allah a duba a gyara tsarin nan domin su ma su ci gajiyar abun kamar yanda maka gwamnati na ƙoƙari akan 'yan fansho din. Allah ya samu dace.
To amin. Dr. Sama'ila, wani kira ko tsokaci gare ka dangane da wannan batu?
To ni ma da zane da kiran zan yi ga gwamnati, ganin cewa mutanen nan sun sauka da rayuwarsu, sun ba da gudunmuwa, an yi aiki ba dare ba rana, cikin rana, cikin sanyi, cikin damana an yi aiki.
An gaji lokacin da mutum, kamar yadda tafi ya gama magana, idan mutum ya gama aiki ko mutuwa ake jira. Idan zan baka ka je asibiti, za ka ga yawanci wanda ya ga hannun shi ya lankwashe ko kawai ta ɗage ko gan shi idan shi ya je mai wani abin nan, to za ka ga dan fansho ne, dama ya aiki ya sha wahala. To sai kuma aka ce tsari ne aka kawo, tunda ai shi kanshi review aiki wata ka ana duba a gaya za a kara shi kamar da ake na albashi shekara biyar biyar. Aka ce a bada wannan makaranci na 32,000. Za a gana 35,000 na Abdulrahman, me ya kuɗi a Najeriya? Kuma na ganin cewa gwamnati yadda take ƙoƙari Katsina ko za ta iya yi. Shi yasa mu yanzu ba kawai kira za mu gwamnati na roƙo cewa gwamnati yana ƙoƙari, gwamnati ma da kuma da wurin taimakawa wurin ba da kamar fansho din da gratuity. A ga da yazo diya clearing gratuity, kuma zan ma mutum ya aje aiki ba zai daɗe ba za a bashi gratuity shi. Wani abu ne mai kyau, kuma ya yi tsarin da kila gan cewa zai dore. To saboda Allah ka muna kira shi ya duba ya ga cewa mutanen nan sun ba da gudunmawar gina ƙasa. Kuma abin da zai baka takaici, duk wanda ya gama aiki sannan ke buƙatar taimako. Kaga dai gashin laya ta fito ta shigo, ga kuma buƙatu na iyali ne da kullum bai iya yi. Kila ma lokaci da wasu 'yan mata zai aure su, bai aure da su, yara wasu ba su gama karatu ba, suna jami'a, bayan za a yi da su. Ka ake na buƙatar isra taimako ma in akwai wanda ya kamata a yi bisa wannan. Amma abin da baka mamaki, kamar bature shi abin ma yake wani social welfare yake yi, da kaka lokaci ma kawai ko baka aiki za wannan gudun jinka za a baka, kuɗin jinka za a baka. Daga bisani ma sai a gida nasu home. In mutum ma ka san bature yana da wata al'ada, sai an shiga su bashi, in ma bai da ko kare ke gari, sai a ɗauke shi a kashi nasu home, a ta kula da shi, ana bashi magani da abinci da kallo har ya zo ya mutu. To kaga sai mu musulmai, wanda addini ne jin kai, wanda ya tsara komai abin za a yi. Da Allah muna gira gwamnatin jihar Katsina, mun gina gwamnati kana da adalci, muna ƙaunar ka, dan Allah ka duba yan pension nan, ka ga abin da ya dace na abin da na wannan ƙari da kuma abin da ya dace na inganta rayuwarsu a yi musu da su masu kasancewa suna fana da gwamnati wadda take kula da jin daɗin al'umma.
Dr. Kabir, wani tsokaci gare ka gurguje?
Ni kira zan yi ga gwamna. Ka gane, ya kamata duk ran da za a yi screening na 'yan fansho, ya je ga 'yan fansho. Idan ya je ga 'yan fansho, ba ma sai an roƙe shi ba ya ƙara musu kuɗi. Ka gane, saboda ni na je wurin wajen wannan screening din, wallahi tallahi to sai suke bani, akwai wasu kai, akwai waɗanda ma fitsari yake kubce musu nan wurin. To waɗannan mutanen ne za a ce an ƙara ma kuɗi, kai ka zo wai baka ba su ba? Wayanda kawai duka kawai dai suna dai dan jiran lokaci ne, kamar yadda dokta ya ce, jiran lokaci suke yi, ka gane. To ni mamakin ma da nake, wai ita jihar Katsina kullum kullum idan aka ce an ƙara wasu kuɗi ma daga federal government, idan aka zo Katsina wai ita sai an yi katakka. Ka gane, yanzu a ce yan fansho sai an yi katakka da su. Ko wannan albashin mu da aka yi mana na wancan, ba sai da aka yi katakka ba na 25 35. In fact, har yanzu mu yanzu jami'a muna bin ma arrears na kusan wata 34. Shiru kake ji, poly ma ba su ma samu ba. Ka gane, sannan kuma yanzu an zo an ƙara wani ƙarin wani albashi. Yanzu misali mu na yan kata ɗin nan, na yan Yar'adua da mu da yan non academic staff, shiru kake ji tun January. State universities sun biya. Ka gane, amma mu an yi shiru. So shi kenan, da idan gwamnatin tarayya ta irin wannan agreement din wanda kuma yana affecting kowa, kowane sector, sai a ce mu Katsina sai an zo an yi kataka. Shin gwamnan ne ba a kai mishi issues din su wa'annan wa'anda suke tare da shi sun katange abubuwan ne, ko a'a shi ne ke bin sanyi? Ka gane, kuma ba ni tsammanin kamar shi ne ke bai sanyi. Shi yasa muna kira gare shi, wa'annan yan fansho din su ya samu ya settling din su, kuma ya je ma ya gansu, ka gane. Sannan su kuma wa'annan ma'aikatan da suke ba su ba shi shawara wadda zai je taimaki yan fanshan, ai su ma duk za su dawo za su zama yan fanshan. Idan ba su sa aka gyara ba yanzu, yawancinsu duk wanda ya kai level 16, 15, 16, ya tabbatar da ya fara adabo, ya fara bai bai da aikin gwamnati, zai dawo, za a zo za a riƙa ganin cikin wannan layin yan fanshan. Idan bai yi hankali ba, ana ba shi yan kuɗi kaɗan, bai iya sayan magani, yana zuwa screening, fitsari na gabce mashi. Ka gane, Allah shi kyauta.
To amin. Masu kallo da sauraro, duba da lokaci a nan zamu ɗaga mashirin aya yanzu. A madadin malaman da muka kasance tare da su, sai gidajen rediyon Alfijir da Legend FM Daura da suka kawo muku shirin, Abdulrahman Kabirjani nake sallama da ku.